Tuhibbun afu afu anni. Allahumma innaka afuwun tuhibbun afu afu anni. Allahumma innaka afuwun tuhibbun afu afu anni. Salamu alaikum. Barkan ku dai. An yana lafiya? Ai har na wuce ne na ga ya kamata in dawo ne muku nasiha, amma in za ku ɗauka fa.
Nasiha akan menene?
Yawwa, a matsayin ku na 'ya'yan musulmai, muna cikin wata mai falala, wata mai albarka, watan Ramadana, kuma mun zo 10 ta ƙarshe.
Kaga malam.
Wannan kwanaki 10.
Malam da ta kai mutane sun fi 10 sun zo sun wuce sun tafi sallar tahajjudin nan. Ga damar su ce suka ga za su je su yi lafula ce, mu ba mu yi ra'ayi ba. In kaga za ka je ka yi, ka je ka yi, Allah ba da.
Ina so in gaya muku cewar muna cikin wata mai albarka, watan azumin Ramadana, kuma bayan watan Ramadana ma goman ƙarshe, goman da ake falala, ake gwanjan falala a ciki, ake buɗe ƙofofin aljanna, ake buɗe ƙofofin rahama. Kuma bayan haka a cikin goman fa Allah Ubangiji ya saukar da daren Lailatul Qadr, dare ɗaya damkar da dubu. Haba da Allah, ai ya kamata a ce babu, ya kamata a ce kuna kan hanyar zuwa masallaci ko kuma kuna masallaci, muna ta tasbihi, muna Allahumma innaka afuwun tuhibbun wa afu afu anna. Allah ya datar da mu da wannan daren Lailatul Qadr. Haba da Allah, gaskiya bai kamata ba. Ya kamata a ce yanda kuke matasa ƴan uwana, na gaya muku gaskiya, wallahi wallahi, Allah dan Allah dan Annabi mu gyara. Haba da Allah. Wata muna cikin wata mai falala, wata mai albarka, watan Ramadana. Kuma a cikin watan Ramadanan ma muna cikin 10 ta ƙarshe, goman da ake raba alkhairai, ake buɗe ƙofofin aljanna, ana bi ana waye mai buƙata, waye za a gafarta masa zunubansa. Amma nan mutane ƙarfe na yanzu, ƙarfe 1, ƙarfe 2, duk wasu masallatai sun fara sallar tahajjud, amma ku maimakon kuma ku ɗau ƙafa ku tafi masallaci, ku zauna kuna abin da ba zai fushe ku ba. Ya kamata mu ma ɗan uwa mu yi haƙuri gaba ɗaya, kwana 10 ne fa ya rage fa, mu haƙuri mu ma mu je mu rabauta.
Gaskiya ne abin da ka faɗa, haka ne. Kuma abin da zai baka mamaki, in ka je masallatan nan sai ga mata sun fi dagewa da sallan nan.
Wallahi.
Abin da ya kamata a ce mu ne za mu dage, sai ga mata sun fi dagewa.
Gaskiya ne.
Abin yana ban mamaki.
Wallahi Kaga haka ne.
Gaskiya ya kamata mu je mu sallah.
Ni ma na fito daga gida don
Allah ka yi haƙuri, abin da na faɗa maka dan Allah, ni ma sai yanzu wallahi na masallaci.
Bara na tafi
Na gode, dama ga ruwan mu a nan.
Ba matsala, ba matsala.
Ya haƙuri dan Allah.
A'a wallahi, wallahi, ai ni yanzu ai ni ne da godiya ciyaman. Ai ka yi abin da zaka ja hankali matasa 'yan uwanka akan su ba aikin banza su koma aikin Allah, ai shine babban burina. Alhamdulillah, Allah Ubangiji ya sa sauran matasan da a gane haka, a koma mu rinka raya dare
Gaskiya ne.
Da sallah da addu'a, ba wai mu zauna muna lido ba, muna surutan banza. Yawwa, mu yi alwalan nan mu A'a kai, ai ku yi alwalan kawai mu tafi tare.
Za mu je ka masallacin ma.
يا رمضان.